وإن قال قال الفصل والحق يرفع. وينظر الأرض وللأرض قليبا يسوق سحابا والملائكة تتبع. وجيد رسول الله يشبيه دمية إذا فرق الأشعار يغدو ويلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقوه ومثل رسول الله لم يهز مجمع. وعالم خلق الله آدال خلقه من الناس أسقى بل من الناس أشجع. ويخدم الآلين يصيبنا له ويغدو لمن وهو للصوم يرقو. أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع. ولم يتورع عن حلال ولو حلال ولم تبي في غالب الوقت يشبه. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين راجلا يتقلب. كذلك بالملبوس والطيب فائه يجالس أقواما والأصوات ترفع. ويمضغ أحيانا يوليف مرة وما هب ملكا قد فالشان أرفع. وما أكل المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع. وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع. عليه صلاة الله ما ذر شريك وكأنك ممات على الحسن تسجو. وما رد لمدار عن ساعة الذي يزرب أمداء ويشدو ويسجو. وآل وأصحاب مدى قول شيك أبرق بدنا والمرابي يلمع.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin, ranar manzon Allah. Salli alal isnaini ramzatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa dhaka sirrun azali. Ta Litinin ita ce ranar haihuwar manzon Allah, ita ce ranar wahayi, ita ce ranar ɗora dutsen Hajar al-Aswad, ita ce ranar saukar suratul Ma'ida, ita ce ranar hijira, ita ce ranar shiga Madina, ita ce ranar Isra'i ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita ce ranar wafatin manzo Allah. Sirrin manzo Allah yana cikin irin wannan rana, ko da ba a maulidi a kowace rana, wannan rana manzo Allah yana girmama ta domin har azumtar ta yake yi. Kuma aka tambaye shi ce ranar ce ya zo duniya. Saboda haka yau ranar Litinin, kuma daman dai a cikin marka markar maulidi muke, gashi muna cikin Rabiul Awwal. Kuma alhamdulillah satin da ya wuce rana ce ta biyu, ranar manzan Allah, tunda rana ce mai suna ta biyu, wato yawmul isnain, daga Ahad sai isnain, daga Lahadi da take ishara da sunan Allah, Sai ranar Litinin, rana ta biyu, wacce take rana ce ta sirrin manzan Allah. To abin mamaki, sai kuma Litinin ɗin ta sake zuwa a kuma yau 9 ga wata. Ita kanta lamba tara ta manzan Allah ce. Mata tara, sai da Aisha an aure ta tana shekara 9, ta yi shekara 9 a hannun manzan Allah. Mahaifin manzan Allah ya yi shekara 9 sau biyu. Haka in ka zo maganar ainihin wato Lailatul Qadri, wanda yake ishara akan haka, da sauran abubuwa da yawa na manzo Allah. Hatta mahaddatan Alqur'ani a gaban manzo Allah wanda suka dace Alqur'ani mutum tara ne. Haka dai Allah ya dinga tara manzo Allah irin waɗannan asararai. To yau muna 9 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 26 ga watan 10 na miladiya 2020, a cikin wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano, wanda wannan jilsa mai suna Taskar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda take zuwa a kullum da safe tun daga kamar 7:30 ɗin nan zuwa abin da Allah ya yarda a tattauna a kan lamarin da ya janibin manzon Allah. Kuma muna farin ciki ga duk waɗanda suke sauraron mu a duk inda suke, da waɗanda suke kallon mu kai tsaye a yanzu, da wanda sai nan gaba abin zai je musu ta murya, da wanda sai nan gaba abin zai je musu ta YouTube, kamar yadda abubuwa suke kasancewa. Kuma masu kama mu akan Facebook yanzu, wannan dandali na isar da saƙon manzo Allah, za su iya kamawa kamar yadda muke faɗa a kullum akan shafi mai sunan Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa, Kano, Nigeria, ko kuma shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Dulyadaini Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi. Saboda haka yan uwa, muna farin ciki da ku a da kuke. Wata ne na farin cikin daman dai. Alam bisharar farahi, shahar zahabi tarahi wa fakharina wal marahi, shahar nabiyil afdali. Muna cikin wannan littafi, littafi mai karamar riga amma babban littafi ne, shine Hayatul Islam. Da muna tunanin waɗannan warƙoƙi wanda suke tattaunawa akan sirar manzo Allah za mu gama su cikin sauƙi, gashi sai daɗa faɗaɗa suke yi. Saboda haka mun tattauna akan wani abu ɗarfatan daga abin da manzo Allah yake ci da yanayin tsarin cin abinci da manzo Allah yake yi. To yau za mu tashi akan maganar abin da manzo Allah yake sha, dangane da abin da manzo Allah yake sha, shi za mu tashi a yau. Shi dai mai wannan littafi ya tsara shi ne a sigar wato tambaya da amsa, kaman kai mai saurare ko ni mun tambaya ne ga shehin malami, siffanta mana shan manzan Allah, ma'ana inda manzan Allah yake sha shine siblana shurbahu sallallahu alaihi wasallama, dangane da masu bin mu a inda suke da duk inda suke na yanzu da waɗanda za su bi mu a nan gaba a cikin wannan littafi, cewar siffanta mana irin shan ruwan manzan Allah ko abin da manzan Allah yake sha. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama komai nasa sai an kama shi, komai nasa karatu ne sallallahu alaihi wasallama, tunda an ce da shi za a koyi, shi za a kalla. So saboda haka yanda yake sha din shi za ka ga wasu malama akan gashin manzan Allah suka yi magana, wasu akan idansa suka yi magana, wasu akan hancinsa, wasu akan kunnensa, wasu a kafarsa, wasu a bayansa, wasu a kansa. Haka dai komai na manzan Allah karatu ne. Ita ce halitta tilo kwa ɗaya, fardun jauharun lan yuqassama. Shine malam ya ce to jawabi a nan, ai jawabi kana sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya sharabul labana, manzo Allah yana shan nono. Shan nono sunna ce ta manzo Allah. Ai kaga da ya tafi Isra'i da Mirajin nan, da mala'ika ya kawo masa koko guda uku, akwai na ruwa, akwai na nono, akwai na giya. Me manzon Allah ya ɗauka? Nono ya ɗauka ya sha, saboda manzo Allah yana son nono. Manzo Allah ya sha nono, ya sha, ya bai sha wannan giyar ba, bai sha wannan ruwan ba. An gane ai. Kuma nonon ma bai shanye duka ba. Mala'ika ya ce kai, amma ka zaɓi sunna da ka zaɓi nonon nan, da ka sha waccan giya, kaga a lokacin da aka bijiro, kaga giyar bata haramta ba kenan. An gane yayi. Ya ce da ka sha giya da al'ummarka ta hallaka, da ka sha ruwa da an hallakar da al'ummarka da dufana. Wannan nonon ko da ka sha ka rage, ka zaɓi sunna, amma da ka shanye duka da duk al'ummarka ba ɗan wuta. To amma gashi ka rage. Sai manzo Allah ya ce a kawo in kwankwaɗe ragowar. Ya ce ai aikin gama ya gama, saboda ra'ufun bil mu'minina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son nono sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa a cikin tsarin abin da manzo Allah yake ci da abin da manzo Allah yake sha, idan an faɗi wani abu wanda kai wannan abun yana tayar maka da zuciya, to ba za a wajabta ma a ce dole sai kai mu'amala da shi ba, saboda wannan duka yana ɓangaren ibahatu, wato halacci. Abin da ake ci da ake sha, in ka ji an tattauna akan lamarin manzo Allah, abu ne halacci, sai dai idan ba hankalinka ne yake tashi da shi ba, yana da kyau ka kwaɗaita wa kanka ka ji daɗin mu'amala da wannan abun, saboda manzon Allah yana yin wannan abu. Manzon Allah yana shan nono, kuma dai shi mutum ko da a yanzu da girmansa baya shan nono, ina cewa dai tun yana ƙarami ya sha, inda abinci ne na rayuwa. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimma rada'a. Rada'a ai nono ake sha. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shan nono, nonon na raƙumi. Manzo Allah ya sha nonon awakai sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya sha nonon awaki. An gane? Tunda an yi magana akan gidan Ummu Ma'bad wanda ba za a manta da ita ba a cikin tarihin manzo Allah. Haliban, wato tatsatsen nono kamar madara kenan. Manzo Allah yana shan madara. Wa kana yashrabul ma'a, manzon Allah yana shan ruwa. Fi salasati anfasin, manzo Allah yana shan ruwa a cikin numfashi uku. A cikin numfashi uku manzo Allah yake shan ruwa. Sunna ce shan ruwa a cikin numfashi uku. Kamar yaya? Kamar idan mutum ya samu kofi ko wani koko ko wani kwano ya kafa kansa, ba a san mutum yake numfashi a cikin ƙwaryar ruwa, saboda akwai ƙwayoyin cuta. Mutum in ya zuƙi iska, wato iska na da ake kira ta oxygen ɗin nan, a harkar iska ta oxygen, idan ka zuƙi kyakkyawa wadda za ka fesar da ita fa tana da matsala. To shi sa manzo Allah baya yin numfashi a cikin ƙwaryar ruwa, tare ku da manzon Allah shi ba shi da matsala gaba ɗayansa. Kai yake koyawa, mu yake koyawa. Na fata fahimci wannan. Idan manzo Allah ya kafa kansa a abin sha, ya tsotsa kuma yake kamar yadda za mu samu, ba kwat yake ba, za mu samu nan gaba kaɗan. Idan ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa, idan numfashi ya zo masa sai ya kawar da kansa. An gane? Sannan sai in yi numfashin a karijil ina, sai ya sake mayawa, sai ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa. In numfashi ya zo sai ya kawar da kansa daga kan abin da yake sha, sannan sai ya sake yin mayawa. In yi haka sau uku ya ƙoshi, ruwan ya ishe shi sallallahu alaihi wasallam. Shine wato a cikin numfarfashi guda uku. An gane? Ba a yin numfashi a cikin ƙwaryar ruwa ko kofin ruwa, ba daidai ba ne, annabi ya hana. Kuma idan mutum wato bai gane ba, ka san da yawa wasu suna da rauni a manzan Allah. Mu kam Allah ya ƙarfafa mana imani a manzan Allah. Da yawa wasu zaka ce musu manzan Allah ya hana, ya hana, ya hana, amma imaninsu bai kai nan ba. Da wani likita, wai ƙwararren likita zai ce ai kaza kaza, sai ka ji sun ce ai likita ne ya faɗa. To ga likitan likitoci, alƙawata malam, wa yake magana ku shaki? Annabi shine likitan likitoci. Duk abin da ya ce bari, bari kawai. Abin da ya ce ma yi, ka yi kawai. Shine abin da wato ake ma nuni kai musulmi, kai mai imani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ya koya mana akwai iska wadda an zuke ta an feso ta matsala ce, annabi ya nuna mana sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa yamussu, manzon Allah tsotsar ruwa yake yi, baya kwat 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 sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya hana irin shan ruwan tattabara. An san shan ruwan tattabara ai. Ita tattabara ta kafa kanta sai ta koshi take dagawa, ba ta daga kanta sai ta koshi. To manzo Allah baya irin shan ruwa irin na tattabara ko harbiya, wasu suna cewa hasbiya ko. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin shan ruwan su yake ba, yana tsotsa ne. Wala ya abu, baya kwankwada, ai la yutabi'u shurba, baya bibiyar sha min gairi tanaffusin, ba tare da ya kawar da kansa yayi numfashi ba a wajen ƙwaryar ruwa, kamar yadda muka yi bayani. Shine wa kana la yatanaffasu dakhilal ina'i. Ina fata ana ganin gurin. Baya shan ruwa cikin ƙwaryar ruwa, baya numfashi cikin ƙwaryar ruwa. Wa kana yashrabu qa'idan galiban, mafi rinjayen a yanayin da manzon Allah yake shan ruwa, yana shan ruwa ne a zaune sallallahu alaihi wasallama, a zaune yake shan ruwa. Annabi bai cika shan ruwa a tsaye ba, amma ya sha a tsayen. An gane? Yawa, kaga shan ruwa na sunna lambar farko ka sha ruwa a zaune. Wa kana ahabu shurba ilai, mafi soyo ko shurbi ilai ko sharabi afwan.
Kana ahabbu sharab ilaihi, abinda manzon Allah ya fi so ya sha bayan maganar nono da aka yi magana, bayan maganar ruwa, to idan ruwan ya samu ko nonon ya samu, to a wane yanayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son ya sha wato wannan ruwan ko nonon ko wani abin sha? Sai ce alhulwul baridu, ya zama abin yana da zaƙi-zaƙi, yana da sanyi-sanyi. Kaga annabi da ya zo cikin an bashi soɓo, ai zai karɓa, tunda ana sa zaƙi-zaƙi a ciki kuma ana sa shi a cikin sanyi-sanyi, wato mai zaƙi mai sanyi. Wa kana yakrahul harra, manzon Allah baya son zafi. Kaga kenan zaka ce manzon Allah bai sha shayi ba, amma ba haramun ba ne shayi, don ko yanzu Allah ya gani sai da na sha na fito, ai magana ce ta gaskiya. To saboda haka annabi bai sha shayi mai zafi ba sallallahu alaihi wasallama, bai sha mai zafi ba, baya son zafi. Mina sharabi, daga sha. Wata ami, abinci ma annabi baya cin mai zafi, kamar irin cin abincin nan na almajiran da suke wawa, da an ajiye abinci kawai da zafinsa sai a daka masa wawa. Annabi daman dai bai wawa ba kwata-kwata, kuma ya hana ta. To kuma abincin ko da iya shi kaɗai ne baya cin mai zafi, sai manzo Allah ya bari abinci ya ɗan yi sanyi cewa sosai ba. Ana son mutum ya ci abinci mai ɗimi-ɗimi ba mai zafi ba. Waƙala, sai manzon Allah ya ce dangane da abinci mai sanyi mai sanyi sanyi ko zafin, ya ce abridu bi ta'ami, abincin ku ya ɗan yi sanyi sanyi, kada ku dinga cin abinci mai zafi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innal harra ghayr zi barakatin, domin abinci mai zafi ba shi da albarka. Wataƙila zai iya cutar da kai ko a baki ko a makogaro ko a cikin naka. Kuma a wani hadisi ma a ce inna Allaha lam yud'imna naran, Allah bai ciyar da mu wuta ba. Saboda haka abri fa abri dubi ta'ami, ko sanyaya abincin ku ya sanyi sanyi. Wannan shine dangane da abin da malam ya dan kawo mana a taƙaice akan abin da manzon Allah yake sha sallallahu alaihi wasallam. Sai tambayar da malam ya kawo ta nan, kamar mun tambaye shi ko ka tambaye shi cewa siblana libasuhu ko libasahu, kamata ya zama libasahu, nan ya sa libasuhu, ka ku ai libasa din za ta zama mafa'ulin bihi ne ko? Ina fata mansubi ya zama naku kenan. Siblana libasahu, siffanta mana tufafin manzan Allah. Shi wato kamar yadda muka faɗa, komai na sayyidul wujudi sai an kawo shi, tufafinsa sai an kawo maka, wace siffofi yake sawa, ya yana a wane yanayi yake sawa, a iya ina yake sa tufafin. Yace jawabi, kana sallallahu alaihi wasallama yalbasul kittana ko khattana, ya sa muku khattana ko khittana, kattana. To manzo Allah ya sa tufafi masu kirtani kamar mai saƙan lilo-lilo. Wato akwai tufafi ai wanda lilo-lilo ne, ba auduga ce tsantsa ba. To manzo Allah ya sa wannan. Wasufa, manzon Allah ya sa tufafi wato na suf, abinda ake kira suf, gashin dabbobi mai laushi. Idan rago ya kai rago, in an caje shi zaka ga bayan gashi na sha'ar dogon gashi, akwai gashi mai laushi aka dunkulallu. Akwai dabbobin ma da irin wannan gashin ne da su galiban. To shi kira suf, ana yin saƙa tufafi da su, shi wannan gashin suf ɗin na dabbobi. To manzo Allah ya sa tufafi wanda aka saƙa su da suf, an gane? Wato na suf ɗin nan, wato gashin dabbobi mai laushi kenan. Sannan wal kutuna, manzon Allah ya sanya tufafi wanda aka saƙa su da auduga, an gane? Yawwa, shine wato an yi saƙa da auduga. Wa huwa galibu, na audugan ma shine mafi rinjaye. Kayan da aka saƙa su da auduga manzo Allah ya fi sanya su. Shine wa kana yuhibbul bida. To a wancan kayan saƙa kenan, da na kattani lilo-lilo, da na suf, na gashin dabbobi mai laushi, da na auduga, kaga kala uku kenan dangane da abin da aka yi saƙar kayan. To kala fa, ruwan kayan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake so fa, shine malam ya ce yuhibbul bida, manzan Allah yana son farar kala.
Farin sofa ne kenan ko?
Na'am.
Yana son farin kala mina siyabi daga tufafi. Wal khudara, yana son koraye. Kaga je mun yi wani karatu a cikin kasuwar Ƙofar Wambai, mun kawo wannan ɗarafan cewa manzo Allah ya fi son fararen tufafi, sannan yana son koraye, sannan ya yi shiga ta jajaye asin da asin, sannan ya sa baƙaƙe. Kaga a nan mu 'yan Najeriya sai mu gode wa Allah da manzo Allah yake son kalar tutar ƙasanmu.
Na'am.
Tutar ƙasanmu tana nuna kalar da manzan Allah ya fi so. To ya Rasulallahi, kana son Najeriya, ya Rasulallahi, tutar Najeriya ta yi daidai da kalar da ka fi so. Muna nema ya Rasulallahi a yi mana madadi alfarmarka mu samu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali da wadatar arziki. Matsaloli da suke taso mana na tashi-tashen hankali da kulle-kulle da masharranta suke, Allah ya mana maganinsa.
Amin.
Alfarman manzan Allah. Abubuwa da aka shiga na rashin ciniki da wahalhalu, Allah ya yi mana.
Amin.
Dan alfarma annabi muna tawassuli da sayyidul wujudi da irin wannan wata da irin wannan zama na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muna godiya. Annabi yana son fararen kaya, mu ma muna son fararen kaya. Sannan annabi yana son korayen kaya. Ni dai ko yanzu a jikina koraye ne, ko ba haka bane? Yau duk masu kallo na sun san na shiga sunna mataki na biyu, kuma na fi yawaita fitowa da na mataki na ɗayan ma fararen kaya din. Shi yasa tunda za mu fitar da kayan madarasa ta Sahibul Faidati ta Islamiyya, na ce a yi koraye, amma fa da fararen hula. In ka dubi makarantar mu, a koraye ne da farare. Na yi ikitibasi ne da kalar da manzan Allah ya fi so. Kuma makarantar sai muka sa mata suna Sahibul Faidati, makarantar Shehu Ibrahim ce. Sai da na yi gwaru-gwaru na ɗauki bajan nan na 'yan Islamiyya na Sahibul Faidati na tafi har Kaulaha. Da na je ziyarar Shehu Ibrahim sai na ƙoƙari na sa masa, na ɗan jefa wannan bajan, na ce Shehu makarantar ka ce ga ta nan. Sai kuma ta kafu, sai ta sake haifar da tafizul Qur'an kuma. To mun gode wa Allah. Yawwa, saboda haka manzo Allah yana son fararen kaya. Mina siyabi wal khudara, da koraye. Wala bisal hullatal hamra'a, manzon Allah yayi asin da asin. Sai da Aisha tace manzon Allah yayi shiga asin da asin, wato ban taba ganin abu mafi kyawu kaman annabi ya shigar jajaye asin da asin ba. To ai daman babu kyau sai manzon Allah. Shawul Islam ya ce fa inna jamalan fil wujudi yasirihi idza zahara al mahbubu fil hini yankatim. Kyau gaba ɗaya dungurungun idan manzon Allah ya bayyana to kyau ya buya. Walaysa jamalun ghairu wajhil mudassiri. Ai ba abin da ake kira kyau sai fuskar manzon Allah. Allah ya nuna mana manzon Allah cikin bacci da faɗake. Tawassalna bi jahika ya Rasulullah. Wala bisal aswada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa baƙaƙen kaya. Kaga ba haramun bane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa baƙaƙen kaya sallallahu alaihi wasallama. Wala bisal imamata sauda'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa rawani, baƙin rawani. Wal bayda'a, ya sa farin rawani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wahiyal akasaru ko akasaru nan sai ya sa akabaru, amma akasaru zai zama akasaru ya sa muku aiko. To sa farin rawanin shi manzo Allah sanya farin rawanin yafi yawa. Akwai makaratu a nan yan uwa, wanda karatun namu baya sauri, amma kuma mu dai in dai annabi za mu ji, ai ba buƙatar mu saurin ba ma, mu dai mu ji annabin mu ji daɗi. Watar da zikirar Mustafa dahara rahati, maimaita ambatan manzan Allah shine hutu na matuƙar zamani. In juwa in ji Maulana Shehul Islami wasu Aratul Anami, wanda shi ya kwankwada mana wannan madara. Wani lokaci kaji ya ce wa habtu lahu kulli wa kullu mamaliki, na ba manzan Allah dukkana da duk abin da na mallaka. Wala haluna wala auladu wasahabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina, da 'ya'ya da komai na gida da duk wanda ya zama nawa na ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu karatu anan da zamu bincike yan uwa. Wani aji na?
Na'am.
Kun ji an ce manzo Allah yana sa tufafi na kirtani, yana sa tufafi na sufi, yana sa tufafi na auduga, na'am, yana sa fararen kaya, yana sa koraye, ya yi shigar asin da asin da jajaye, ya yi ado da baƙaƙen kaya. To Abin da za mu fahimta a nan, yau shekara nawa da hijirar manzo Allah daga Makka ma zuwa Madina? Yau shekara 1442. An gane? To yanzu a kowace kabila, yanzu mu nan Najeriya, ba kowace kabila za ka ɗebe 'yan kan ma na kan dubu ɗin ba, shekara 400. Kowace kabila ka ɗebe mata shekaru 400, ma'ana a koma baya shekaru 400 da suka wuce kurin. An gane? Ka samu wannan kabila tana ma da tufafin. Tufafin ma kan babu. Uwa tumbur, uba tumbur. Ba tufafin, wasu sai dai ganye. An gane yayi? Wasu sai dai a rufe gaba da fata kawai. Masu ma hakan kenan. Amma sayyidina Rasulullah ya fito a cikin kabila mai daraja mai alhairi, Larabawa, shekara 1400 a cikin sutura suke. Lallai Allah ya zaɓi Larabawa, ya zaɓi kabilar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To Allah ya zaɓi Larabawa tuni suna da suturu, kuma duk kabila take ganin ba haka ba, kai wata kabila fan ka ɗauke mata shekara 100 tsirara za ka ganta. Shekara 100 kawai in ka ɗauke wata kabila, wallahi tsirara za ka ganta. Wata ma tana kan dutse. To mun gode wa Allah. Sai ina sai ya ce waya ja'alu lahu azabatan, yana sanya jelar rawaninsa shi manzan Allah baina katafai, tsakanin kafaɗinsa. Ga rawani a kaina, duk mai kallo na ya san na yi rawani bulu yau.
Na'am.
Amma jelarsa tana tsakanin gadon bayana. Irin rawanin da Shehu Ibrahim yake shi ake gaya ma'ana.
Na'am.
In ya naɗa ya jefa jelar gadon bayansa, shine azaba ɗin. An gane?
Na'am.
Baina katafai wa lam takun kabiratan, ba ɗirkeken rawani manzo Allah yake ba, ba babba yake ba, ba jibgegen rawani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Tuzi wadda za ta cutar, wala sagiratan, ba ƴar karama kuma yake ba. La taqil harra wal barada, rawaninsa baya maganin zafi, baya maganin sanyi. Akwai karatu a nan. Akwai wanda baya tashin ya ci gaba da rawani sai sanyi ya buga. To yanzu na sunnar yake ko ka maganin sanyi yake yi? Kaga sai an tantance kenan. Eh, shi manzo Allah ba dan wai kamawar sanyi yake yin rawani ba, ba dan maganin zafi ba. A'a, shine la taqil harra wal barada. An na fata an gane wannan. Wa kana thiyabuhu fawqa al-ka'baini, tufafin manzon Allah kaman kwarjallan da yake daurawa. Yanzu zaka yi ɗauka har wando. Shi ba manzon Allah ana sabanin akan ya sa wando ko bai sa ba. An ce da ya tura wata kasuwa an siyo masa wando, amma sawar shine malamai suke a kawalai. Kuma Maulan Mushe Baran sai da ya je har wannan kasuwa shi ma ya sai wando saboda koyi da manzon Allah. Amma kaga mu muna sa wanduna. To abin da yake nufi a nan, kayansa manzon Allah yana sa shi fauƙal ka'abaini, suna ɗan ɗagawa daga idan sawu. Ba fa mutum ya je ya kallafa kansa kullum wandansa rabin ƙauri bai ce haka annabi yake. A'a, malam, sunna ba ta wajabta ma dole sai ka sa rabin ƙauri ba, amma annabi ya yi haka. An yi wancan, an yi wannan. Yanzu dan kaga wandona ya zo dab da idan sawu, matuƙar ba sharar ƙasa yake ba, matuƙar ba sharar ƙasa yake ba, to ban aikata haramun ba. Wannan ga ɗa namiji kenan. Amma su ‘'ya'ya mata, su dan hijabinsu ma ya ja ƙasa ba laifi ba ne. Ina fata fahimta. Shine tufafinsa sama da idan sawu ne. Ai a baya an samu wasu ɗalifa ta addini da yawa sun mai da cewar in kaya ba su je rabin ƙori ba ma kaman kai ba ma musulmi musulmi ba ne, kaman kai ba ka ma san manzon Allah. Ba haka ba ne, ba haka lamarin yake ba. Wato wa rubbama ja'alaha nisfa saqi. So da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa kayansa rabin ƙauri. Kaga an yi wancan kenan. Kaga shi kenan wancan da ka sa rabin ƙaurin an shi haka za ka rayu, ka rayu haka an yi. Amma ni da na sa kayana ya zo dab da idan sawu, to manzo Allah ya yi. Kuma idan kayan namiji sun ja ƙasa, a nassin hadisin manzon Allah ta yi man jarra saubahu kuyala'a, kaga mafa'ulul li ajlihi ne fa wannan.
Wanda tufafinsa suka ja ƙasa kuyala'a dan girman kai, in ba dan girman kai ba ne ba. Kaga kuyala'a ya ce azabar sai in mutum ya kayansa sun ja ƙasa ne dan zummar girman kai. In ba dan girman kai ba ne kaga ba bai zunubi ba. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana. Sai dai ba a san tufafin ɗa namiji su ja ƙasa saboda najasa. Su kwa mata annabi ya ba su dama ko da tufafin sun ja ƙasa, ƙasar gaba ta tsarkake inda aka taɓo najasa ɗin.
Na'am.
Haka hadisai duk suka tabbata na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa kana yaqulu inda lubusa saubi, hatta sa tufafi ba manzan Allah sai da ya koya ma, ya koya mun, ya koya mana a cikin sunnar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. In zaka sa tufafi, wace addu'a ake so kai wanda manzan Allah ya koyar? Annabi ya koyar. Annabi yana cewa alhamdulillahi alladhi kasani ma asuru bihi aurati wa atajammalu bihi. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce godiya ta tabbata ga Allah da kasani ya tufatar da ni ma astaru bihi, abin da zan suturce jikina da shi, ko aurati wa abin da zan suturce al'aurata da shi, wa atajammalu bihi. Akwai karatu fa nan. Bayan ka samu kayan da za su suturta ma al'aura, to kai ka tabbata sun ma kyau.
Na'am.
Ba daidai ba ne kawai ka siyo kaya bija-bija marasa tsari. Annabi bai koya ma wannan ba. Sam annabi bai koya ma rashin kwalliya ba. Shi yasa Shehu Ibrahim da ya zo ya jaddada mana sunnan manzo Allah, ya nuna mana ado. Ya nuna mana ado. Shehu Ibrahim ya sai ya leshi wanda a ƙasar su ma sai an bincika ba irinsa. A ce kun ga malam kamar ya tafi ya shiga duniya, ya ce kul man harrama zinatan lahi. Wai hana adon Allah? Babu. Ku zu zinatakum inda kulli masjidin. A nan annabi addu'a, muna fata mabiya masu bin karatun nan su fahimci larabcin nan. Bari mu maimaita addu'a na saboda mutane su gane. Kada mutum ya kallafa wa kansa kazanta ya ce ai shi addini ne. A'a, alaga wata malam, ko ma ka karanci sunnan manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Alhamdulillah alladhi kasani, godiya ta tabbata ga Allah da ya tufatar da ni ma asturu bihi, abin da zan suturta da shi. Ai kaya ko ba su da kyau ai za su je jikin mutum ko?
Na'am.
To ɗaya gurin kenan. Wa atajammalu bihi, in yi ado.
Na'am.
In yi ado. Manzan Allah yana yin ado kuma yana tsafta. Wasu ya baka fatahir. Allah saka Maulana Shehu Ibrahim. Ya bayyana a lokacin da malamai suna ganin kaman kazanta ita ce wilaya, kuma har yanzu akwai wasu waɗanda har yanzu kansu yana tukunya, gidadawa ne, kansu yana cikin duhu, suna ganin kazanta ko rashin mu'amala da sarrafa duniya suna ganin shine tsira. Ba nan tsiran yake ba. Wato idan an ba a nan take ba, an danne bautari a kako, domin gurin aikin yana baya. Wala Allah ka sa kaya wanda suka fi kowa arha ko kaya masu muni da ko ka kallafa kanka takashufi na rayuwa, kuma bayan kana da wadata, wala Allah jiran yabo kake na mutane, kaga kayan a banza kenan. Ai ita ce babban matsalar. To annabi yana yin ado. Allah ya ba mu abin da za mu yi ado dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wa kana lahu khatimun, manzo Allah yana da zobe. An gane? Yawa, annabi yana da zobe, tunda magana libasu ake. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da zobe min fiddatin, na azurfa, gashi ni ma gashi. Duk wanda ya kallon yanzu ga zobe na nan.
Ƙara lafiya.
Sunna ce ta sayyidina Rasulullahi. Mai kallo na yana kallo na, ga zobe na nan na taba ma shi, ka gan shi alaga wata mala.
Na'am.
In ba ka sa zobe kai ma ka nema, sunnar annabi ce. Kuma ni ma na azurfa na samu saboda aiki da sunnar annabi. An gane? Fasuhu. To a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan zobe, ana yin wasiƙu zuwa sarakan duniya masu mulki na wannan lokaci.
Na'am.
To su kuma ci gaban wasu sarakuna na sassan duniya, in an rubuta musu wasiƙa ba sa karɓar ta in ba a sa stamfi ba.
Na'am.
To shine manzon Allah ya sa aka zana masa stamfi a jikin wannan zoben.
Na'am.
Shine wato fasuhu minhu, tambarin manzon Allah yana jikin wannan zoben. Wa naqashuhu, aka yi zane, aka sa makera na farfaru suka yi zane. Me suka rubuta? Muhammadun Rasulullah. Kuma manzon Allah Sai ya ladabi a halara Allah, daman haka aka san shi a cikinta. Da za a rubuta Muhammadu Rasulullahi kamar daga sama a sa Muhammadun, a sa Rasulullahi, kaga in haka aka yi ƙasa Allah zai koma. Sai ya ce to a faro ta ƙasa, aka sa Muhammadu, sai aka sa Rasulu a sama, aka sa Allah a saman Rasulun. Ta ƙasa za a faro Muhammadu Rasulullah. Haka yake a jikin zoben manzan Allah. Wannan zobe na manzan Allah, Sayyidina Abubakar ya gaje shi, Sayyidina Umar ya gaje shi, Sayyidina Usman ya gaji wannan zoben. A zamanin Sayyidina Usman zoben ya faɗa rijiya, har yanzu ba a same shi ba. Zoben manzan Allah shine wato na fata ana bin mu ko wa naqashuhu Muhammadu Rasulullah. Zanen jikin zoben Muhammadu Rasulullahi ne, amma ba daga sama aka fara rubutun ba, daga ƙasa, saboda sunan Allah ya ɗora sama. Ai kwanakin baya ishara muka yi akan wani wanda yake sa surori sai ya sa manyan almajiran wasu bayan Allah a sama, malaman a ƙasa. Muka ce ba haka ake ba. In dai tsari za ka yi na sura, to ka sa manya-manyan a sama, kuma su fi girma, ladabi ne. Wa ya takattamu fi kinsar yamini, yana sa zoben ne a ɗan ƙuri na hannun dama. Shine aula, sa zobe a ɗan ƙuri na hannun dama. Na sake dawowa, mai kallo na yanzu ina gani na ɗaga masa hannuna. Wannan kinsar wanda na sa zoben nan a jiki, haka manzan Allah ya koya mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su fa malaman mu akan sunnar manzan Allah suka rayu, kuma ita suka koya mana. Kuma ƙalubale ne ga duk mutumin da yake ganin ya gama karatu, to bai fa fara ba. Duk mutumin da yake ganin ya saki sunnar manzan Allah, to ya saki sunnar bayin Allah, domin kana sakin sunnar manzan Allah ba ruwan bayin Allah da kai. To yana sa shi a na hannun dama, waya sarihi, har ma yana sawa a na hagun, yana sawa a na hagun. An gane? To yanzu mai hukuncin wanda ya sa zobe ba a wannan 'yan yatsun ba? Bai yi sako ba, amma dai aula ya sa zoben a shansar na hannun dama ko na hagu, ya iya sawa a wasu dama. Ai ninka ina ganin ba a sa zobe a al-ibham ko babban dan yatsa. Wa yake sa zobe ne a babban dan yatsa? Ba a sawa, amma ba haramun ba ne asalin abu, amma dai aula a sunnar annabi kamar yadda yake a nan. Na san kowa ya gani. Mun gode wa Allah. Ba fa dan zan fito na sa zoben nan a hannuna ba, daman can haka yake. Yawa, shine al-akasaru al-awwal ko abin da yafi sawa na farkon. Wane ne na farkon? Ya ce yana sawa a hinsar na hannun dama, ɗan ƙuri na hannun dama, yana sawa a hinsar ɗan ƙuri na hannun hagu. Ya ce amma abin da ya fi yawa a rayuwar manzo Allah na farkon wanne? Na hannun dama, saboda shi manzo Allah dama ce take ƙayatar da shi. Yana daga cikin keɓancewa da Allah ya manzan Allah, hatta nono da manzan Allah ya sha a lokacin tun yana jariri, bai taɓa shan nonon hagu na macen da ta shayar da shi ba. Dama ya dinga sha manzan Allah, dama. Wa kana yujibuhu tayammunu fi tanaqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi, kaman yanda hadisin Sayyida Aisha ya faɗa wanda Bukhari da Muslimu suka rawaice shi. Dama tana ƙayatar da manzan Allah. Duk abin da mutum zai yi dama, sai dai yan ɓangaren wani abu ne na sigar qada'ul haja, to wannan hagu ce take aiki. An gane? Saboda dama ita ce mafi mahimmanci. Wa kana farshuhu, shimfiɗar manzan Allah fa, yaya shimfiɗar manzan Allah take? Min udumin, jemammiyar fata ce, jemammiyar fata ce, ai min jildin madbughin, ai fata ce jemammiya. Hashuhu, cikin fatan malifun, an sa kaba kaba, an sa kabar dabino. Wa rubbama nama ala hasirin, so da yawa ma manzan Allah yayi bacci akan tabarma zalla zalla kawai manzan Allah ya kwanta akai. Har ma wani lokaci Sayyidina Umar in ya zo ya samu manzan Allah ya kwanta akan tabarma zarbar ta zarbar dabino, ya yi roɗo-roɗo a kuncinsa. Manzan Allah ya ci, haba ya Rasulullahi, sarkin kasa kaza katifa ce da shi mai laushi, sarkin kasa kaza. A garan manzan Allah ya ɓaci shi, ba zuwa ya kwanta ya fararraje a duniya ba. Ba ma wannan bai haramta ba a gare mu fa yan uwa, a cikin a shimfiɗan mu farko. Ya ce wa rubbama nama ala ardin jardan, da yawa ma manzan Allah ya kwanta a ƙasa ko shimfiɗar babu, ko shimfiɗar babu, saboda tawazu. Ai bigairi furshin, ba tare da wasu shimfiɗu ba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullul adaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullul adaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullul adaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد أحمد واهم وعاشرنا محمد حاكم أكرم بأسماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
هواه ثم هداه فاعتدى نفر بهدي وبعيد الفقر أكناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق درا فما بالرسل شرواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق درا فما بالرسل شرواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى بمصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
والله أكرمه في يوم مولده وقت نشأته وليل مسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
والله أرسله للناس أجمعين ختم الرسالة ما غلا وعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
طابت سريرته فاق سجيته قد تم صورته وتم معناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
جمر خوارقه راق خلائقه فالخلق خالقه لولاه ما شاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد سيد الكونين أروتنا وكلما قد بدا فمن أتاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
هو الحبيب الذي أسر الحبيب به جبريل خادمه والحق نجاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
بان عجائبه بان غرائبه فتيب أذله وتي سراياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتلك رافته وتلك منته وتلك هجرته وتي متاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
يولي بلا سبب يولي بلا أجب يعفو بلا غضب فتي سجاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتلك ذبيته وتلك دواته وتلك دلاته وذا محياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتلك مكته وتلك طيبته وتي تلاوته وذاك جدواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
برهام مادهه برهام خادمه فتي مدائه وتي خطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
برهام مادهه برهام خادمه فتي مدائه وتي خطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
To yan uwa, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Gobe za mu ci gaba da fasahar manzon Allah. Fasaha, sahibul fasahati kenan.
Sallallahu alaihi
Ana fasahul arabi kenan. Au afasahul khalqillah. Sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, saboda gaisawa nan da muke ko a ba mu shawara ko mu bayar, Ga lambar waya 070 36 23 27 21. Kuma wannan maulidi mai suna Taskar Maulidi yana zuwa ne daga wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada da take cikin karamar hukumar Nasarawa da ke cikin birnin Kano. Kuma jiya ba mu faɗi lambar wayan nan ta wato gidauniyar zawiya don gudanar da yanayin yada addinin Musulunci da ci gaba da wannan makarantu da suke wakana a ƙarƙashin wannan zawiya na Tafizul Qur'an Sahibul Faida da Sahibul Faida ta Islamiyya da ta Tafizul Qur'an ba. Yau za mu sake faɗa saboda jiya ba a faɗa ba. Farko dai sunan da yake kan akawun ɗin gidauniyar yada addinin Musulunci da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda take wannan zawiya. A bankin da wannan account yake shine Jaiz Bank. Account number, wato number account ɗin 000 41 21 72 5, wato sifili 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 guda uku ne sifilin, sai lamba huɗu da ɗaya, wato 41, sai 21, sai 72, sai 5. Sai shi wanda yake jan alal, wato ma'ajiyinmu mai kulawa da dukiyanmu, Awwala Ali, lambar ka 070 63 69 78. Wannan duka 89. Maimaita na ɗan wannan. 070 63 69 78 89. Dangane da waɗanda suke tallafawa komai yawa, su dinga taba shi yaya ya shigo. Wannan shine abin da yasa wannan gidauniya don gudanar da lamarin addini aka fitar da ita, saboda kullum muna korafin wasu sun fi mu haɗin kai ko sun fi mu ci gaba. A'a, muna da masu dukiya, muna da masu zuciya, domin mai zuciya ake gaya biki ba mai dukiya ba. Kuma abu ne na taimakawa addini da sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To wala Allah mai kallo na zai gana daga wata sura haka, fasta ce ta maulidi na gidan shehi na kuma suriki na babana, shine Shehu Malam Inuwa Madabo, wanda ya cikin birni ne a karamar hukumar Dala, wanda gobe ne ake yi. Shi dama maulidinsa ranar 10 ga wata Shehu Malam Tijjani ya bashi izini yake zaunawa. Idan ya zauna 10 ga wata, washe gari 11 Shehu Malam Tijjani kuma shi ya zauna. Shi kuma Shehu Malam Tijjani shi ma Shehu Ibrahim ne ya bashi wannan. Saboda haka gobe ne maulidin zawiyar mu ta cikin gari wadda take unguwar Madabo a cikin birnin Kano. Muna gayyatar waɗanda duk Allah ya ba su ikon zuwa, kuma kwana ake ya sabi. Wannan shine a taƙaice. Allah ya ba mu dacewa da dukkan abin da manzo Allah yake so. Alhamdulillah.